Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amir Bashir. A yau insha Allah za mu yi bayani akan wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine DAO, na biyu kuma shine governance. So a lot of people suna getting confused in when it comes to irin wayannan kalmomi akan blockchain. So yau na zaɓi zan yi bayani akan wayannan kalmomin. So tsarin DAO yana nufin Decentralized Autonomous Organization. Organization ne da ake creating akan blockchain, ko kuma wani entity, misali kamar company ko kuma wani project, su zo sun yi building wannan project din nasu, so sai su bar shi community driven project, wanda duk wani abu da za a saka ko za a cire akan wannan network din, akan wannan ecosystem din, akan wannan project din, zai zama ba wai team ne ko kuma su wayannan jagororin kamfanin ne ko jagororin project din ne za su making decision ba. A'a, decision zai zama ne based on mutane, based on community. So ta ya ake participating wajen making decision din ne shine a bangaren governance. So tsarin governance yana nufin, whenever ka ji governance a blockchain, yana nufin zaɓe, voting. So kowa yana da right ya zo yi participating a wannan voting, a wannan sawa da cirewa a waina a wannan DAO din, wannan ecosystem din. Users ne suke da damar su ce ga yadda za a raba token din, ga yadda za a ƙara. Misali, yanzu an yi initiating wani sabon abu, so users suna da right su ce ba su yadda a yi installing wannan abun ba, kuma users suna da right su ce sun yadda a yi a fitar da wannan abu akan wannan project. So most of the time governance yana zama, duk wani project da yake da tsarin voting yana zama community driven project ne, saboda komai da komai community ne suke da right akan project ne. So yanzu ne na san kun fahimci menene voting. So da zaran ka ji an ce voting akan blockchain, yana nufin zaɓe na sawa da cirewa akan project. So idan muna magana akan real vote, real vote ne na zahiri, irin zaɓuɓɓuka da muke a gari, zaɓuɓɓukan za gwamna, shugaban ƙasa, ɗan majalisa da sauransu, irin wannan blockchain ne daban ake creating, wanda ake kira hybrid blockchain, because mun sani cewa muna da three types of blockchain: we have private, public da kuma hybrid. Hybrid ita ce ta encompassing public da private. So public shine ake ba users damar su participate, saboda mun san blockchain yana da transparent nature, komai aka yi kan blockchain ana gani. So ku users masu zaɓe, masu dangwala, za mu dangwala sai mu tura. Wannan private part of blockchain din kuma su ne wa'annan INEC din za su yi making final decision. So amma kaga an samu transparency, kana yin voting zaka dinga tracking wannan voting naka ta yadda babu damar a cire maka shi, babu yadda za a yi wani ya ce ai baka dangwala ba ko kuma kaza, saboda kana kallon vote ɗinka, wanda ya winning muna kalla, wanda ya kaza. So final say yana wajen su. Shi kuma bangaren blockchain babu wannan central authority din wanda suke making final say. Smart contract ne yake executing. Already ya yi rubutu akan smart contract, so za ka yi zuwa karanta. So smart contract shi ke executing final say. Da zarar mun gama voting akan wannan governance din na kan blockchain, so automatically wannan smart contract din zai yi executing. So akwai blockchains da suke offering wannan, ake zuwa a building governance, irin su Ethereum. Ethereum ba governance blockchain bane, amma ana iya zuwa a kafa DAO a kanta, irin su ga different blockchain, BNB, Solana, duka wannan blockchains din ana iya zuwa a kafa DAO akan wannan ecosystem din. Ko ku ko wani kamfanin naku, za ku iya zuwa ku dora wannan kamfanin naku da rules ɗinku da komai da komai na policy akan kamfanin, ya zamana kowa yana da right ya je voting, kuma according to wannan vote ɗin ne za a yi executing final decision akan wannan abun. So this is all for DAO. I hope you enjoy the video. So in kun enjoy, za ku yi sharing domin wasu masu amfana. Thank you.